Sai godiya.
Gaskiya.
Wani bai fa auren matar wani.
Haka ne.
Kuma ita wannan yarinya da kuke gani, gallaka, allura ce cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Wani.
Rabu da kina.
Kai ɗin banzanka. Ka san akwai wulakantacce, akwai tozartacce.
Waye shi ɗin banza?
An gaya ma.
Kyale shi, ƙyale shi.
Mu tafi su.
An gaya ma. An gaya ma.
Kina ina?
Eh? In tsaya nan?
Eh, yanzu da
Maka rugurugun, maka kaca kaca.
Na yadda kai mun rugu-rugu, kai mun kaca-kaca.
Ni ne saurayin gallaka, ni ne wacce take so, ni ne wacce take ƙauna, ni ne wacce nake cikin ranta. Kuma na rantse da girman Allah, duk ranar da ka ƙara zuwa ƙofar gidan wannan yarinyar, Alƙur'an zan yanka ka.
Na zo ne mu ƙara daddalewa saboda kin ga daga gobe Juma'a saura sati 3.
Insha Allah.
To shi yasa na zo in ci ko da kwai wata matsala mu tunkare ta kafin lokaci ya ƙure.
Ba wani matsala.
Babu ko.
Ba wani abu, duk wani abu an riga an kammala.
Na ji sarkin noma?
Ina jin ka.
Bahaushe ice ranar wanka ba fa ɓoyen cibi.
Wannan haka yake.
Kuma an ce ta inda aka hau Ta nan ake sauka.
Ta nan ake sauka.
Tunda Allah ya sa kai ne sila. To ba zan ɓoye maka komai ba.
Ina jin ka.
Abun nan dai dole a nemi goro.
Wannan ɗaya kenan.
Dole a nemi yar sweet.
Biyu kenan.
Yarinyar nan fa dole in mata, mun riga mun yi, ta ce ba ta buƙata komai ko a tamfar fita biki in mata.
Amma ya kamata a yi, ai in ta ce ba ta buƙata, ai kai ya kamata ka yi ta fitar bikin.
Ni kaina ai ba mahaukaci ba ne.
Yawwa.
Dole in yi.
Yawwa.
Dole sai na yi.
Yawwa.
To don haka na ce na rasa inda zan yi, na ce gara in kawo maka kuka. Inda hali a taimaka a ranta mun kuɗi. Bayan biki in Allah ya kai mu, zan ɗauko wannan kuɗi in kawo maka.
To.
Rance na zo nema.
Wannan abin da Hausa ke faɗi, a yi ma ciki a ma goyo? To amma ba zai gagara ba.
A to, ni sarki noma ne yanzu ina da uban da zai share min hawaye kamar ka garin nan? Babu ba.
Gaskiya ne babu.
Game da magana auren nan, kai ne uban, kai ne uwa.
To ina zuwa. Lissafi kai nan kuɗin da nerori ne maƙudai za su yi wannan aiki.
To, kaga dai akalla huhun goro. Ban saya ba in sai na 2,000
Ina zuwa. Ina zuwa kan kai lissafi. Kai, ai ba za a rasa wani abu a wurinka ba sannan da abin da ka zo nema wurina ko duka ni ne zan
Ai dama na ce babu wani abu ba ne.
Ai da sai ce Baka shirya ba kenan ka nemo auren.
Da kwai. Akwai.
To ina
Ni yanzu babban matsalar dai. Wannan huhun goro dan rabin nan dan daurin nan idan muka saya a sai sweet ko ta 500.
Ɗaya.
Kaga akalla na kiyasta wajen 3,000 kenan.
Eh.
A tamfa yarinyar nan tunda tana da sauƙin kai ko yar 2,000 ko ta 1,500 na samu, na san yarinyar nan wallahi za ta karɓa.
Ka ga bai yiwu ni in fara wannan al'amari sai da aski ya zo gaban goshi.
Gaskiya ne.
A ce na kasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne sarkin noma.
So don haka zan baka kuɗin nan.
Allahu akbar. Godiya nake.
To amma yaushe za a bani?
A'a. Ana gama biki da sati ɗaya. Da sati ɗaya insha Allahu zan kawo ma kuɗinka.
To.
Zan kawo maka kuɗinka.
To madalla.
Eh. Ai ita rayuwa haka take.
Kaga shi wannan a fashe ma yake aljihun wannan.
Wa. Haka telolin yanzu suke, sai su yi maka aljihu ba a ɗaure ba, kana sawa sai ka ga ba kuɗi.
To ga su.
To.
Farin kuɗi.
Ba komai.
Irga ka gani, ka san shi sirrin kuɗi a irga a gaban jama'a.
Ɗaya.
Ina biyu.
Biyu. Shi yasa ma na sa miyo. Uku. Huɗu. Cip cip cip.
To dama ni na san ko nawa ne, kai ne dai don ka samu tabbaci.
To Allah ya ba mu ikon biya.
Yawwa.
Allah ya ba mu ikon biya.
To amin.
To. Mu dai ga mu ga Allah wa ɓarawo hannun mata.
Gaskiya ne.
Yace ga mu ga mai duka. Wannan ta ce a ɗauko taɓarya, wannan ta ce a ku ɗauko abin nan maburgi, wannan ta ce a ga kujera, sai ce to ga mu ga Allah.
Wata ma ta ce faifai.
To sarkin noma.
To madalla.
Na gode, ai ni da kanan In maka taba ture direct.
To. To sai mun haɗu wurin ɗaura aure kenan.
Kasuwa.
Direct Bature yace kasuwa.
Dan na san ba abin da zai dawo da kai.
A a haba, ban ga kuto kuma na zama butuli kenan, na zama kaza na ci na share baki.
Daga yanzu zuwa ranar dawa kana hidimar biki.
Wannan dai daga Allah ne.
To ma haɗu.
Ba fa fata nake ba, kuma na ji aljihun ya ƙara zazzagewa, ai dole in dawo.
To shi kenan.
To na gode, masha Allah.
To na raka ka ko?
A'a, ai ka gama rakiya.
To shi.
Ai ka gama rakiya.
To madalla.
Abin da yasa na kira ku nan baya mu zauna mu magana saboda wannan yarinya. Zan iya cewa jiya jiya kika shigo a kanta. Ki ɗauke ta ‘yar uwarki, ba abokiyar gaba ba. Don haka akwai wani, kina da wata magana a matsayinki na ke ƙarama ne na baki ki yi?
Ba ni da wani magana sai da Allah ba mu zaman lafiya.
Amin. Ke fa babbar inda magana.
Ni magana ta kawai ne ba za ta wuce kamar taka da ka faɗa ba, mai gida. Ai duk abin da ka faɗa daidai ne. Ni da Allah ya ba mu zaman lafiya da ita, kan yan kuji kuji su shigo su ce kaza su ce kaza. Ni dai ina buƙatar gaskiya tsakanin ku da Allah da Annabi mai zaman lafiya.
Amarya. Amarya.
Wannan tsohuwar kuma yau da me kika zo? Kullum sai kira kamar ta tsohuwar bazawara, me ya faru kuma yau?
Lokacin cin abinci yayi ne.
Lokacin cin abinci, ni karan kaina ni abincin da ni kaɗai ne ma ciki na, ban yi da kowa ba, ko mai gidan sai dai ki je ki mishi, amma ni kan na daina girki daga a nan gidan.
Kuma?
Daga ni sai ciki na shine zan dinga ma girki. Da ke da yarinya ki ballaga za kullum in gari yawa kuna bin kwararo kwararo, ni ne zan zauna muku abinci.
Ai, da yunwa za a dinga barin mu.
Na gaji da ke da yarki ballagazan nan, ba za ta tsaya ta yi abinci ba. Kullum kuna yawo kwararo kwararo gidan makwabta, ni ne zan zauna ina muku abinci.
A kan ki wuce gona da iri mana, ai gani na yin girki ne.
A wallahi tallahi baba, ki shiga hankalinki da ni.
In shiga hankali na da me?
Wallahi tallahi da ke da yarki zan haɗa ku in ba ku kashi a gidan Wallahi baba zan zane ku.
Abinci ma ba za ki ba mu ba? Ai, ki ba mu kashi. A wannan kan.
Wallahi zan zane ku, ki shiga hankalinku, ina giya muku.
Wannan kan zance ne. Zance ne.
Abinci ne ba zan yi ba, idan mai gidan ya zo ki gyara
To shi kenan, to Allah ya kawo shi lafiya. Bari ya zo, in shi in shi na ji ya hana, in shi na ji ya hana ki ba mu abincin, to shi kenan.
Yawwa, ina da ciki ina kwance. Ba ni da
Allah ya kawo shi lafiya. Abinci mutum yana jin yunwa ma ba za a bashi ba? To ni din na haƙura, yarinya ta kuma in ta zo fa.
To ku je ku siya a kasuwa.
To Allah ya kawo mai gidan.
Yawwa.
Zai shigo ai, Allah ya kawo shi.
Kai kai kai. Yau ruwan saman nan da yunwa na zo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina abinci na?
Ki dawo daga yawon ki ba gaisuwa ba wani abu ki ce ina.
Ke kin isan gaida ki?
Ni baiwar ki ne.
Baiwa ta ce ma.
Da ya aure ni ya ce ki ni baiwar ki ce.
Wallahi ke baiwa ta ce.
Ki sai zaki zo ki to ba abinci ban yi.
To ai ke ma nan din ba gidan ubanki bane.
Ba ni da
Darajar babana da mamana in sun ce in yi shiru nake ƙyale ki. Yau daga ni sai ke. Alƙur'an ki ne mun bura uba, kashe ki zan yi a nan gurin. Ki yi magana.
Ni fa ba ni da lokacin ki sai
Ya ba ki da lokaci na sai ci kike kina kashe duwawu.
To da uwar ki zan yi ba da ke ba.
Mamanmu, wai kawai daga shigowa na kawai ta kama masifa.
Ba ni da lokaci.
Wai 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 na ce ina abinci na, kawai ta rinka min faɗa tana zazzagi na.
Haba haba abokin zama, yanzu nan saboda Allah da Annabi kuma bana nan ma abinda ina nan ma ayi, kuma bana nan ma ba za ki control ki da ba. Ya ba bi.
Wallahi sai ta Wallahi sai ta bi.
Zancen Wannan ba zancen, a ba zancen bin baki bane. Ba zaman miki ke Ai ɗakin na kowa ne.
Ni ba zaman
In ja mata kunne wani a gaban ki in tana min
kin Ba za ta
Ke ce kan
Amma kuma ke bari ƙyale ki ƙyale ta.
Ba ni da lokacin ku, lokacin mijina nake
Ki ƙyale ta, na ce ki daina mata rashin kunya. Ina nan ai ina gaya mata ina ce ki shiru ki to baka ganin abin da take mata ne? Baka ganin abin da take mata ne?
Na gaya miki. Kina nan aka fara?
Gidan bana na aka fara, saboda Allah da Annabi na zo na tarafa ƙarfin su ɗaya.
To yi man yi man shiru. Ke ko da yaushe ina gaya miki ke uwa ce a gurin. Ke uwa ce.
Wannan ƴan ai ba ta neman albarka ne.
Ranki zai ɓaci.
Ba ta neman albarka, ta shigo gidan nan ko sallama ba ta man ba, ta hau ina abinci, ita ta ajiye ni ko kai ka ajiye ni?
To ku tsaya. Duk gaba ɗayan ku ba na son wani tona tona.
Aba.
Menene?
Saboda Allah.
Kawai na
To wai gaba ɗaya ina so in ji menene musabbabin faɗan nan.
Shigowa ne.
Dawo nan, dawo.
Wai daga ta ce abinci
Ke ma matso nan. Dawo nan, dawo nan. Dawo matso nan.
Abincin ma kuma a cikin gida ana shi za a yi.
A'a. Kina nan aka fara? To ya zaki shaida?
Ba na aka fara.
Ikon Allah. Ke bari in fara ta kan babba. Ke ina nuna miki. Ya ce a wurin.
Mai gida, ai ita ɗan ba ta da mutunci ne wannan.
A'a, ki daina ce mata ba ta da mutunci. Ka ga mata ki daina ce mata ba ta da mutunci. Ya zo mai isa na baka.
Kinga?
Na rantse da Allah za mu bata akan wannan kalaman da yake fitowa baki. Maganar ma me ya haɗa don su.
Baba.
Ba na so.
Kawai ya gabata abinci da ci ta koyi ta katon duwawu kawai ita ba ta haifa ba ita take ba ciki da hawa haife ni.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Kawai ga haife ni ita ba ta haihu mai.
Ke ma wuce.
Ke shiru da bakin ki na ce. Ya isa.
Ana aure don jin daɗi, ni kuma na aure kuma ya koma lalura.
Subhanallah, subhanallah.
Gallaga da ita da uwarta sun haɗa man kai, sun juya ma mai gidana kai gaba ɗaya ya sane ni, wallahi ba zan koma ba.
Tsaya, tsaya, ba ku ai ba zan fahimci me kike faɗi min kina kuka ba.
Yaya, wallahi da gallaka da ita da uwarta suka haɗa man kai, suka juya ma mai gidana kai, cin mutuncin safe daban na rana daban. Ni da wallahi tallahi ba zan koma ba.
To tsaya, tsaya, tsaya. In ba ke ba, gallaka kike aure ko maman gallaka ko baban gallaka kike aure? Yaushe za a ce wai uwa da ya sun haɗa miki kai? Ai uba ne zai haɗa miki kai ki samu matsala. Kuma tsaya ki ji, idan kika ce yau kin baro gidan nan, wannan gidan namu shi kika ja mu abin kunya. Yanzu tun daga can kin biyo layi kina kuka, kina kuka, ana ga kanwar sarkin noma na kuka.
Wallahi ya ni dai ba zan kuma ba, sai dai ka bani ɗaki guda ɗaya a cikin gidan nan, ba zan taɓa komawa ba.
A gidan nan duk zaman da kika yi a baya bai ishe ki ba? To ba ki da ɗaki a gidan nan, a gidanki ɗakin ki na gidanki. Abinda nake so da ke, ki yi haƙuri. Shi aure gaba ɗayan shi haƙuri ne. Idan kika yi haƙuri komai mai wucewa ne. Gallakan nan fa aure za ta yi, in ta aure ta bar muku gidan, daga ke sai uwarta sai shi.
To yaya, tun yaushe ake je za a auren gallaka? Wannan ya zo a kore shi, wannan ya zo a kore shi, ita ba ta auren ba kuma ba ta bar masu auren su yi ba, ni dai ba zan koma ba.
Ki yi haƙuri, za a yi. Ɗan gidan nan ma ya je neman auren nan an hana shi, amma ba zai hana ta yi auren ba. Ke dai ki yi haƙuri ku zauna lafiya da mai gidanki. Yanzu abin da za a yi, maimakon duk wannan hatsaniyar, zan ɗauki buhun gyaɗa in baki, maimakon guda ɗaya da nake baki yanzu zan baki guda uku. Idan na baki guda uku, kin ga jari mai ƙarfi, ki je ki sana'a. Kai bari ma in haɗa miki da buhun shinkafa. Idan kika je kan ma ki saurari abincinsu, girka naki ki ci yadda kike so ki sha.
Yaya, da gaske?
Sosai kuwa.
To shi
Za a aiko miki yanzu. Da Allah ki yi haƙuri, ki lallaɓa ki koma cikin kin ga abin da nake ta jin tsoro ma ita uwar gidan tawa ta farka ta ji wannan abu, to Allah ya taimaka. To na ji motsi kai ba ta farka ba dan da ta leko. Yanzu dan Allah ki taimaka ki lallaɓa ki koma, saƙo na nan zuwa. Kin ji ko?
To shi kenan.
Yawwa, Allah ya kiyaye gaba.
Yaya, na gode.
Gallaka budurwar ƙauye, soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya, akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye, a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu, wataran dole za a biyo ki.
Ke ce gallaka budurwar ƙauye, Allah sarki. Na samu gallaka na gama.
Hannu ya iya, jiki ya saba. Ni ne dai na gallaka 'yar ƙauye. To ita gallaka budurwar ƙauye.
Gallaka kuma?
Baba. A'a baba, ai ba haka bane.
To ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Budurwar ƙauye.
Ita gallakan nan ya ta tsaya ma a rai?
Ai baba, gallakan nan tarihin ta mai tsawo ne.
To yanzu kai ka shirya auren ne? Ka ga gonan ma ga ta nan duk tai ciyawa baka nome ba.
A'a baba, ai abin da ma ya hana ban zo da wuri ba.
Ina ƙoƙarin in taso in zo, to muna can saboda ita gallaka dai tana da samari da yawa baba. To kuma ni a yanda nake tunani, in dai ba babanta ne aka samu matsala ba, gaskiyar magana baba zan samu gallaka. Ni
Kana nufin a samarin kai ne na kan gaba?
To a yanda ni ta nuna mun ba.
Ka san Malam Kalla babanta amini na ne tun muna yara.
Allah baba.
Ƙwarai da gaske. Idan da gaske wannan abun kake yin shi, ai shi kanshi abun alfaharin shi ne a ce 'yar shi ta auri ɗan sarkin noma.
Haka yake baba.
To zan je in same shi don in nema maka, amma kuma ka san ba zan nema ma rago aure ba. Dole ya zama ka dage a fagen noman nan.
Ai baba, wannan albishir ma da kai mun, in Allah da yau ban barin gonan nan sai na nome ta tas.
Duk girman gonan nan?
Dan ni in dai magana ne akan gallaka baba. Ai baba kai saurin gano ni ma. Wallahi kai saurin gano ni baba.
Ka yi iyayenka kai kanka idan aka noma ka noma gonar. Ai ko wucewa aka zo yi da an tuna gonar ka ce, an san ba rago za a ba ɗa ba.
Shi ma kan shi uban.
Ni kuma zan yi iya abin da zan yi in samu Malam Kalla.
Duk fa kullum fa baba. In na bar nan gonar gandu sai na tafi yammaci gonarsa. Ai abin ya daɗe, ai ta nan na tafi da imanin uban.
Ka ce ni an mamaye ni.
Yanzu kuma ka je ka ƙara gaya mai ai gashi gashi. An gama baba.
To ba komai, ci gaba da aiki.
Yawwa.
Zan yi ma.
Yanzu wani ɗan makera ne da wani ɗan mahauta su ne suke ta hauka a can kullum da sun haɗu he dambe. Ƙarshe ma na ji an ce yanzu shi ɗan mahautan ya je ya buge ɗan makera.
Ta ɓaci.
Ban san ya suke ciki ba yanzu.
To ai kai ba za ka zama haka Ƙarasa aikin zan maka komai, zan same shi.
Yau, a'a ni ba ruwa na yanzu baba. To, baba.
Zan same shi.
Godiya nake baba. Kaga ɗan mahauta ya koma ɗan mahaukata kenan. Ɗan makera shi kuma sai dai ya ƙera wani abun amma ba gallaka ba dan ubanta dan mai cin gidansu. Ina nan ba dai baba ya shiga gaba ba. To ni abin alfahari na ne a ce ubana sarkin noma, ba wai ubana ya mutu da bashi ba. Dan duk mahaucin da kaga ya tsufa to da bashi a gindinsa. A kai kuma dan makera can rana zafin wuta zai kashe ka. To ni ina nan sai dai rana ta kashe.
Gallaka budurwar ƙauye soyayya da
Ke ce gallaka budurwar ƙauye, Allah sarki. Na samu gallaka na gama. Eh, yan uba kuma sai dai ku ji haushi. Ni ce gallaka budurwar ƙauye. Hannu ya iya kafa ta
Ya da ke sai an shirya, dole dole sai an shirya, akon a tashi sai labari, gallaka budurwar ƙauye, a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki.
Salamu alaikum. Mai gidan na nan?
Eh, yana nan amma ya ɗan zaga.
To, an mai magana ai baƙo. Allah ya taimake ka.
Allah da iko yake. Sarkin noma.
An wuni lafiya?
Kai da kanka.
To ya za a yi?
Lafiya. Lafiya da lafiya alhamdulillah.
Ya aka yi da jama'a?
Lafiya alhamdulillah. Ya gida?
Lafiya lafiya.
Ya gona?
To, ana nan ana fama, ka san ruwa ya sauka.
Gaskiya ne ruwa kamar.
Zama yanzu gida bai yiwu.
Za a wuce kenan gona.
Eh, amma wani muhimmin abu ne na zo da shi.
Au, nan wuri na?
Sosai kuwa.
To, ina zuwa. Ina zuwa.
To, madalla.
Ina zuwa. Allah da iko.
To, aka tabarma.
To ai tunda aka ce an zo, ai ka karrama bako. A karrama bako da su. Bismillah, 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 bismillah. Noma kuma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu ƙara gaisawa.
An yi lafiya.
Lafiya, lafiya. Ya gidan? Ya iyali? Ya jama'a?
Ya gonar?
To, gona alhamdulillah. Allah ya ba mu ruwa sai dai addu'a.
Ƙwarai da gaske.
Allah isa ya zama mai albarka.
Amin. Amin. Gonarka ta gangaren nan ko bana ka noma ta?
Gona? Na so in noma ta, amma shi makoci na ya nemi in bashi ita haya, na shi a'a. Zaman tare ba maganar haya.
Sai na ce je noma, ni na noma ta nan gona gabas.
Eh. To wani abu ke tafe da ni muhimmi.
Allah da iko yake. Gaskiya ne.
Ɗa yaron wajenka, wato ɗan wajena.
Au, au, to, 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 Allah da iko yake. Gaskiya ne, yaro na fa.
Yawwa. To shi ne.
Na'am.
Ya ga 'yar wajenka yake so. To sai na ga babu abin da ya fi kamata tun da ya gaya mini in zo in same ka mu yi maganan nan ni da kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa.
Allah da iko Gaskiya ne, sarkin noma.
yake. To ka dai ji.
To ai wannan abu ya yi sara a kan gaba. Kamar yadda ka ce ko nema wani alkawari, ba wanda ne wa alkawari. Kuma abin da nake so ka gane, sarkin noma, aure nufi ne na Allah. Wani bai auren matar wani.
Wannan haka yake.
Don haka wannan yaro in Allah ya yi nufin wannan yarinya matar shi ce. Bismillah, ya zo ya shiga cikin manema. Ko ba haka ba?
Haka yake.
Gaskiya na ji daɗi. Amma magana alkawari, ba mu kuma alkawari.
To.
Gaskiya, wallahi.
To wannan magana taka kar ya zama mun hau kuma jirgin lilo.
Kaman ban fahimci.
To, abun a fili yake.
A'a, haba sarkin noma, ai mun fi ƙarfin haka ni da kai. Mun fi ƙarfin haka ni da kai.
Wannan haka yake.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Yarinya ai tun da yaron nan ya bi, ya bi ka'ida.
Gaskiya.
Maimakon ya irin na yaran zamani, ya ce ya tunkari yarinyar nan da kanshi, sai ya ce bari ya zo haɗa manya, kuma sai muka zauna.
Wani abu guda.
Na'am.
Wai shin wannan yarinya ba wani fahimi kuke bata ba kuwa?
Sarkin noma.
Duk unguwa karkarar nan ita kowa ke.
Allahu akbar.
Akwai wani abu?
Ina, sarkin noma. Babu wani abu. Ni dai wannan yarinya, Allah ya ba ta farin jini. Duk sagagin nan namu magana ta ake yi.
Wannan haka yake.
Wasu ma har cewa suke yi yarinya na ko hatimi na bata na Annabi Yusufa alaihi salam. Na ce wallahi ba abin da na bata.
Ni ma na faɗi haka.
A wallahi ba komai.
Kai, a dai gaya mun gaskiya.
Sarkin noma, wani fahimi kuma zan bata, Allah na tuba.
To.
Ni dai yarinya ce. Allah ya yi ta da farin jini duk garin nan.
Shi ne gani.
Sagagin nan namu kowa magana gallaka yake, inda ka san har wasu cewa suke na ba yarinyar nan hatimin Annabi Yusufa.
To ai da alama.
Wallahi ba abin da na bata. Baiwa ce daga Allah. Baiwa ce daga Allah, Allah ya bata. Ni ma da nake yaro ai haka ne. Kuma mun ɗauko wannan abu ne shi daga asalin kakana.
To wannan abu ya girmama.
To sai godiyar Allah.
To a dai sa mu a sahun gaba.
A'a, kar ka ji komai. Kar ka ji komai, sarkin noma. Yaro ya bi ka'ida. Maimakon a yi irin na yaran zamani sai aka turo babba. Manya su zo su fara sa. To mun zauna.
To madalla.
In ma yarinyar nan matar shi ce, Allah ya sa a yi muna raye.
Allah ya yarda.
Komai da za mu yi.
Allah ya yarda.
Mu bar wa Allah komai. Amin.
To, zan koma.
To, na gode.
Ba ta kusa?
Ba ta nan. Ba ta nan.
To, a gaya mata.
To.
Halin da ake ciki.
Ba komai.
To, madalla.
In na shiga yanzu zan gaya wa gyatumarta. In na gaya wa mahaifiyar, ita sai ta sanar da ita. Ka san Hausawa sun ce ciwon ƴa mace Na ƴa mace.
na ƴa mace. To wannan gaskiya.
Ita kuma zan sanar da ita.
Ba komai.
To ba komai, madalla. To madalla.
Gallaka budurwar ƙauye, soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya. Akwan a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye, a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu, wataran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta? Na ce miki komai zai zama labari, gashi kin gani. Wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani. Gallaka budurwar ƙauye, mai san ki dole sai ya shirya tun da na gani.
Duniya ina labari, gallaka budurwar kawai kina son mutum kikan zage shi gallaka. So ba ruwan shi baya dubi, in yi wayo ya ɗauka, fiffike gare mai tashi, sai ya ja ka sai ya kai ka ga gallaka. Ka ji budurwar ƙauye gallaka, gallaka. Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta? Na ce miki komai zai zama labari, gashi kin gani. Wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani.
A'a. Ki ce sauƙi har ya zo kenan. To Allah ya taimake shi. Da bai warke ba ma ni nan na zo ne ba kafa aka karya ba. To na zo ne in shaƙe wuyan.
Ban gane ba ne, kana kafa aka karya, me ya faru?
A'a. Allah ya taimake shi ya fita, amma ni wannan zuwa da nai in ma bai warke ba ne in ƙarasa shi. Saboda ni in dai zai shiga hanya ta, to yanzu ya fara gani.
Wai me ke faruwa ne?
Yanzu cikin yardan Allah dai kan kaɗan ba mu lokaci zuwa gobe. Ai mana haƙuri zuwa gobe. Da yardan Allah za mu yi addu'a, kuma cikin yardan Allah za ka ji da kanshi zai neme ka. Da inda kake zai ce a zo a sai wajen nan, yana buƙata a saida. Da yardan Allah kar ka damu. Yau ka ɗaga hankali.
Na gode sosai.
Masha Allah.
Allah ya saka.
To amin amin.
Allah ya bazu.
Amin amin.
Na gode.
Amin amin.
To yanzu
Kullum za ki gan shi, kullum za ki gan shi, kullum sai ya je. Na ce to ni ko ba zan iya wannan maka shiru ba, sai na zo na faɗi miki wannan magana dan ki sani.
Gallaka?
Gallaka shi.
Ban yi mamaki ba. Saboda gaskiya abin da yake min a gidan nan ni ma na fara haƙuri shi, na yi iya haƙuri. Ƙarshen ma abin da zan maci ma ciki na sai na ɗau.
Gallaka budurwar ƙauye, soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye, a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu, wataran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta? Na ce miki komai zai